ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باكر والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya tabbata ga Allah madaukin sarki wadda cikin kaddarawarsa da ikon sai kama wannan rana mai albarka, yammacin Juma'a 11 ga watan uku miladiya ta 2022, kuma shine daidai da 8 ko 9 ne, 9 ga watan Sha'aban shekara ta 1443. Dukan godiya tabbata ga Allah madaukin sarki wanda ya ba wa'annan yara daman sauke Alƙur'ani mai girma, kuma ƙari kan wannan Ubangiji ya ba su mazaje da za su aure su. Da haka babban fatanmu shine Allah madaukin sarki ya sa abin da suka karanta ya zamanto musu abin da za su riƙe su samu tsira gaban Allah. Sannan aure da za a musu, Ubangiji Allah ya sa albarka cikin shi. To a taƙaice za mu yi magana ne aka ce akan tarbiyya, wanda shine abin da kusan al'ummar musulmi a yanzu muka fi buƙata sama da komai. Mun fi buƙatar samun tarbiyya sama da abincin da za mu ci da ruwan da za mu sha ma a yanzu. Dalili shine abin da muke ci kawai yana lalacewa ne a shadda ya zama bayan gari, amma tarbiyya muna buƙatar ta domin za ta taimaka mana har zuwa aljanna. Idan aka ce tarbiyya, galibi abin da yake zuwa mana shine kula da yara su zamanto nagartattun bayi. Ƙwarai da gaske wannan na daga cikin fassara ta tarbiyya. Za ka ce tarbiyya an samar ta daga gina abu ya haɓaka har zuwa mataki mafi ƙololuwa. Babu mai tarbiyya na farko sama da Allah maɗaukin sarki. Da haka wanda yake ba wa kowa tarbiyya ta fari shine Allah maɗaukin sarki. Sannan malamai suka ce sai uwa, sannan sai uba, sannan sai anguwar da mutum ke rayuwa, sannan sai makaranta da yaro yake zuwa. Wannan malaman a tarbiyyatu wa ta'alim, malaman tarbiyya haka suke kakkasawa. Kowane mutum da yake da alaka da yaro akwai irin gudunmawa da yake bayarwa. To amma abu na fari shine kafin yaro ya zama mai tarbiyya fa sai an ɗauko abin tun daga jijiya, masdari, sai an ɗauko abin tun daga tushe. Ba za mu yaudari kanmu cewa a yanzu a yadda nake ko a yanzu a yadda kike, ki ce kawai kina so ki samu ɗa da zai tashi ya zamanto mai tarbiyya, babu wata gudunmawa da kika bayar tun a farkon rayuwarki, yaudara ne. Da haka dole mutum sai ya gyara matsalar tun daga farko, sannan zai ribaci abin a sama a jikin 'ya'yansa. Abin da nake nufi da wannan shine ana so uwa da uba su zamanto mutanen ƙwarai, mutanen kirki kafin 'ya'yansu su zamanto mutanen kirki. Ɗa da Allah maɗaukin sarki yake ba wa yaro kyauta ce daga Allah, kamar da faɗa Allah faɗa cikin suratul Shura. Allah maɗaukin sarki ke cewa lillahi mulku samawati wal ardi. Allah maɗaukin sarki shine mai cikakken mulkin sammai da ƙasai. Yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u zukur. Allah maɗaukin sarki shine da yake ba da kyautan 'ya'ya maza ga wanda ya ga dama, sannan ya ba da kyautan 'ya'ya mata ga wanda ya ga dama. Aw yuzawwijuhum zukuran wa inasan. Idan Ubangiji kuma ya ga dama ya haɗa wa wata ko ya haɗa wa wani ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata a lokaci ɗaya, wa yaj'alu man yasha'u aqima, wadda kuma Allah maɗaukin sarki ya so ya maida ta bata haihuwa, ko namiji ya maida shi baya haihuwa. Da haka wannan sanin cewa ɗa kyauta ne daga Allah shi zai nuna mana cewa duk abin da aka baka shi kyauta to akwai buƙatar ka riƙe shi da muhimmanci. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ‘ya'ya ne kyauta. Da haka kafin yaran su zama nagartattun bayi, ana buƙatar iyayen su ɗauki wasu matakai. Mataki na farko shine wanda zai inganta tarbiyyar su yaran, iyayen su zama na kirki. Uba ya zama na kirki, uwa ta zama na kirki. Ko da da ranki ko da babu ranki, Allah maɗaukin sarki zai wa yaran naki tarbiyya ya tsare miki zuriyarki. Ya zama babu wanda zai ke ce musu yi, Babu wanda zai ce su bari, amma Allah maɗaukin sarki ya tsare su, ya ba su kariya. Misali, idan muka duba cikin Suratul Kahfi, Annabi Khadir alayhi salatu wassalam da Annabi Musa alayhi salatu wassalam, bulaguro da suka yi, a daga cikin tattaunawar su, matakin farko sun hau kwale-kwale, Annabi Khadir ya fasa wannan kwale-kwale. Annabi Musa ya tambaye shi, ba shi ba ne mahallin shahid ɗinmu. Mataki na biyu, Annabi Khadir ya kashe wani yaro. Annabi Musa ya tambaye shi, me yasa ka kashe yaro da bai wa Allah laifi ba? Ba nan ne matsalar mu ba. Matsalar mu tana kan matakin uku. Annabi Khadir da aka shigo wata alƙarya, ya samu wani garu, katanga kaman wannan, ta karkace za ta faɗi. To sai Annabi Hallur ya sa hannunsa ya ɗago ta, ya daidaita wannan katangar. Annabi Musa sai ya tambaye shi cewa, me yasa ba za ka karɓi lada a wajen mutanen garin nan ba, tunda ba su da kirki? A matsayin mu na baƙi mun zo garin nan, ba su ba mu ruwa ba, ba su ba mu abinci ba, ba su ba mu masauki ba, tunda ba su da kirki, ai kamata yayi ka karɓi ladan wannan wahalar da muka sha. Annabi Khadir da yake ba wa Annabi Musa labarin abubuwan da ya a hanya, sai ya ce so ammal jidaru, ya ce kaga wannan garin daga na daga, fa kana li gulamaini yatimaini, ya kasance gidan wasu marayu ne guda biyu, babansu ya rasu. Yaran marayu ne, babansu ya rasu. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, ƙarƙashin wannan garin akwai wata dukiya mai yawa. Alkanz, idan aka ce kan, shine dukiya mai yawa. Akwai dukiya mai yawa da babansu ya shimfiɗa ya ajiye a ƙasan wannan katangar. Lokacin da baban zai rasu, yaran suna ƙanana, kamar da Al-Qurtubi ya kawo cikin Al-Jami' al-Ahkamil Qur'an, hakan nan At-Tabari da kuma Ibn Kasir. Baban da ya ga zai rasu, yaransa ƴan ƙanana ne, ya zama babu wanda zai gaje shi. Sai ya ce to bari ya ɗauki dukiyar da Allah ya bashi ya shimfiɗa ta a ƙasan foundation da zai na wannan katangar. Idan yayi, sai ya aza ginin katangar akan wannan dukiyar. Yaran shi suna gidan, yanzu kamar wannan gidan, mai gidan ya rasu, amma kun ga 'ya'yansa suna cikin gidan nan. Lokacin da katangar ƙasa ta nemi faɗuwa, yaran za su yi girman da za su nemi gyara wannan katangar. Idan suka nemi gyara wannan katangar, sai in suka tona ƙasan foundation da aka aza tubalin ginin, za su tarar da dukiyar mahaifinsu a wajen, sai su ɗauka. Don haka a lokacin da Annabi Khadir da Annabi Musa suka shigo wannan gari, sai ya zama lokacin yaran ba su kai ga girman da za su riƙe dukiyar ta musu amfani, su ba ta kulawa, su more ta ba. To sai Annabi Khadir, Ubangiji ya masa wahayi cewa lokaci bai yi ba. To shi yasa ya sake ɗaga wannan katangar. Hujjar da Annabi Khadir, Annabi Halluru ya faɗa Annabi Musa shine, wa kana abuhuma saliha. Baban wayannan yaran mutumin kirki ne, babansu mutumin ƙwarai ne. Allah maɗaukin sarki a bayan mutuwar mahaifinsu da shekaru aru aru ma, Ubangiji bai bar yaran sun tozarta ba. Dalili shine babansu mutumin kirki ne. Wannan yasa idan kina so ki samu zuriya ta gari, ke a karan kanki tukunna sai kin gyara alaka tsakaninki da Ubangiji. Wallahi ko da ranki ko babu ranki, Allah zai tsare miki zuriyarki. Allah sa mun gane. Saboda Allah ya tsare zuriyar wancan mutumin da Annabi Hallu da katangarsa. Abu na biyu da yake sa a samu zuriya ta gari, idan aka ce tarbiyya, lecture ce mai tsawo fa. Idan aka ce ana nema a sami yara masu tarbiyya, dole sai uban da zai auri uwar yarinyar. Yanzu kamar wa'annan yaran da za a musu aure, su yaran sai sun ci wasu qualities a ƙa'idar musulunci, mazajen sai sun ci wasu qualities. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana irin wani namijin da ya kamata a bawa aure, irin matar da ya kamata namiji ya aura. Wannan zai sa su haifar da zuriya kyawawa, su haifar da zuriya ta gari wanda za su zama masu ingantacciyar tarbiyya. Allah madaukin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa idan namiji ya zo neman aure, akwai abubuwa guda biyu da ake so a duba. Idza atakum man tardayna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Manzo Allah ya ce idan namiji ma'abocin addini, yana riƙe sallah a lokaci biyar, baya wasa da azumi, yana yawan yin nafila, azumin nafila, baya wasa da alaka tsakanin shi da Allah, biyayya ga manzon Allah, a babin addini mutumin ƙwarai ne. Sannan manzo Allah ya ce kuma yana da ɗabi'un kirki. Wannan bai da alba, malamai suka ce ba abin da ya shafi shi karan kanshi musuluncin ba ne.
Wani abu ne da ya shafi a zamantakewa ta al'ada, matuƙar wannan abin bai ci karo da addini ba. Misali kamar yanzu sai mu ce idan mutum yana da idan namiji yana san girman manyan mutane, ya san darajar su, ya san in ya ga babba ya zo wucewa zai gaishe shi, idan ya ga mutum babba da abu a kan shi zai zo ya karɓa. Shi yasa manzo Allah ya ce idan ya zama yana da addini, yana da ɗabi'un kirki, wannan ƙa'idoji guda biyu ake so a duba. Namiji ya zama mai addini, ya zama mai ɗabi'un kirki, manzo Allah ya ce a bashi aure. Idan ba a yi haka ba, barna za ta faru da fitina mai girma. Da haka kun ga kenan kafin a zo kan maganan yaro, baban sai ya cika ƙa'idar da shari'a ta gindaya masa. Baba ya zama mai addini, ya zama mutumin kirki. Ita ma mace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa kafin a aure ta, idan ana so a samu ƴaƴa masu nagarta, a samu yara da za su zamanto masu cikakkiyar tarbiyya, ana so iyayen yaran mata su zamanto masu addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim yake cewa ana auren mace ne dan abu guda huɗu: ana auren ta dan kyawunta, dan addininta, dan nasabarta, dan kuɗinta. Manzo Allah sai yake cewa amma ka daure ka mori me ka daure ka auri mai addini, wannan zai sa ka rabauta a zamantakewa ka ta aure. Imam An-Nawawi da Ibn Hajar da suke sharhin hadisin nan inda manzo Allah yake cewa taribat yadaka, hannunka zai rabauta idan ka auri mace mai addini. Sai suka ce duk lokacin da mutum ya faɗi yakan ɗebo ƙasa a hannunsa. Idan yanzu na faɗi haka, zan ɗebo wani sashin tsakuwa a hannuna. Abin da ake nufi shine ita mace idan ta zamanto mai addini za ta haifan maka ƴaƴa wadda za ka yi alfahari da su, za ta haifan maka yara wadda za su zamanto nagartattu abin alfahari a cikin al'umma. Shi yasa ma galibin malamai suke cewa ayar da Allah madaukin sarki yake cewa wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakidan, suka ce tana magana ne akan macen da namiji zai aura. Idan namiji ya samu mace, mace kaman gona ce, fertile land, kaman gona ce wadda take da taki ko kuma ƙasar take da kyawu. Idan aka samu waje mai kyau, aka yi shuka da iri mai kyau, to sai kiga ya fitar da amfanin gona mai kyau. Amma idan aka samu komin kyawun iri, sai aka samu ƙasa gona mara kyau, aka yi shuka a wajen, abin da za ta fitar ba zai yi kyau ba. A nan sai suka ce misali Allah maɗaukin sarki yake ba mu, mace ce kaman gonar. Irin da ake shukawa shine shi namijin ne yake shuka irinsa a jikin mace. Idan matar ba ta da halin ƙwarai, ba ta da halin kirki, idan ta tashi haifo ‘ya'ya, ‘ya'yanta suna binta. Ta yaya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa ka gujewa mai ciwon kuturta kaman gujewar ka ga zaki. A wata riwaya manzo Allah yake cewa kada ku bari mace gailuwa. Kusan gailuwa? Ba ku san gailuwa ba? Ba ku san mace gailuwa ba? To wawiya fa. Ku san mace wawiya ai. To manzo Allah sai yake cewa kada ku bari mace wawiya, mace mahaukaciya ta shayar muku da ƴaƴa, saboda wannan wawancin nata, wannan haukan nata zai bi ƴaƴanku. Kaga yake tabbatar da kenan mace da take haifo yaro tun daga cikin cikinta, yaron yana fitowa da wasu ɗabi'u na mamarsa. Ibn Hajar da Ibn Al-Qayyim da suke magana akan yadda Allah yake halittan yaro, suka ce daga jikin namiji ana ɗaukan ɗabi'unsa da halayensa da kamanceceniyarsa a jikin maniyinsa, amma ita ƴa mace ba a jikin ƙwanta yaro yake ɗauko ɗabi'unta da halayenta da sifarta ba, a jikin jikinta gaba ɗaya yaro yake ɗaukowa. Daga lokacin da ciki ya shiga jikin mace a satin farko, wannan ɗigon maniyin da gudan ƙwan za su haɗu su cure a waje guda, za su zagaye jikin mace gaba ɗaya daga farcenta na hannu har farcenta na ƙafa za su zagaya. A nan yaro yake ɗauko ɗabi'an mamarsa, hasken mamarsa, hancin mamarsa, baƙin halin mamarsa, ashar irin na mamarsa, baƙin magana irin na mamarsa, duk abin da kika san halin mamarsa ne a wannan yawon yake ɗaukowa. Kin ga kenan idan matar ta zama ba ta da hankali, to za ta haifo ɗa wanda yake ɗabi'u irin nata. Shi yasa dole sai an samu uba nagartacce, an samu uwa nagartacciya, sannan a fara maganan samun zurriya. Idan aka zo aka samu ga miji nagartacce, ga mama nagartacciya, to sai a zo kuma wajen neman auren. Shin wajen neman auren ba a saba wa Allah an fusatar da Allah ba? Eh, ba fusatar da Allah ba. Allah zai tsare zurriyar.
Idan aka fusatar da Allah, wani lokaci Ubangiji in ya tashi kawo jarrabawa sai yakan kawo akan 'ya'yan. Kiga uwa mutuniyar kirki, uba mutumin kirki, amma safi yara 'yan iska. Ana cewa wannan ba halin babansa ba, wannan ba halin mamarsa ba. A'a, lokacin da za a yi auren an yi fati, an ji an yi dina, ana aka fusatar da Allah, Allah ya zara albarkar auren. Abin da yake taimaka a samu zuriya ta gari shine lokacin da miji da mata za su yi mu'amala ta aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu hadisi da zaba wa ƴaƴansu kariya. Shine manzo Allah ya ce idan da ɗayan ku zai zo tarawa da iyalinsa sai ya ce bismillah, da sunan Allah, Allahumma jannibna shaytan, Allah ka nesanta mu ni da matan ta daga shaytani, wa janniba shaytana ma razaqtana, Allah ka nesanta shaytan daga abin da ka zirta mu na ɗa. Manzon Allah yake cewa idan a wannan tarawar, a wannan mu'amalar, Allah ya kaddari matar za ta samu ciki, manzo Allah ya ce lam yadurhu shaytanu abada, har abada dan nan yafi ƙarfin shaytan. In dai a lokacin da za a yi mu'amalar aure mama ta yi wannan addu'ar ko baba ya yi wannan addu'ar, manzo Allah ya ce ba shaytan ba ɗansu, shaytan bai isa lalata musu ɗa ba. Dan haka na daga cikin abin da muke samu na matsala shine rashin yin addu'a yana taimakawa wajen samun nagartacciyar tarbiyya. Sannan a lokacin da aka haifi yaro, akwai abubuwan da ake ma yaro a musulunci wadda yana taimakawa wajen ya tashi nagartaccen bawa. Abu na fari shine lokacin da aka haifi yaro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu at-tahnik. A cikin littafin Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud na Ibn Sinan da Ibn Qayyim, duka suka ce wannan dabino da ake ba wa yaro a baki yana taimaka rayuwar yaro har ƙarshen rayuwarsa. Me yasa? Kai iya tambaya na to me ya haɗa dabino ko? Me ya haɗa dabino da kuma yaro ya zama nagartacce? A ƙwarai mako akwai alaƙa. A yaya alaƙar take? Lokacin idan aka sahabbai da suka haifi ɗa, sai su ɗauko jaririn, kamar Asma yar Nana Aisha, lokacin da ta haifi Abdullahi bin Zubair, ɗan Zubair bin Awwam, ta ɗauko shi ta kawo shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce Asma'u ki je ki nemo min dabino. Ta tafi ta nemo dabino ta kawo manzon Allah. Annabi ya sa a bakinsa ya tauna ya tauna, ya guntsa wa yaron nan Abdullahi bin Zubair ruwan wannan dabinon da guntun yawun manzon Allah. Abdullahi bin Zubair duk inda ake maganan sahabbai, matasan sahabbai a Badila Abdullahi guda huɗu, Abdullahi bin Zubair yana ciki. Manzon Allah dai bashi wannan dabinon. Sai malamai suka ce to me hikimar da yasa ake ba wa yaro dabino? Wata rana Abdullahi dan Umar suna zaune da Umar dan Khattab da Sayyidina Abubakar a majalisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa aka kawo masa jummar, wani wannan damƙa na dabino, kenan kamar kice reshen dabino. Aka kawo gaban manzon Allah yana tsinka yana ci. Annabi sai ya ce inna fil ghabati la shajaratun. Manzon Allah ya ce a cikin daji akwai ta itaciya tana kamanceceniya da mumini, waye zai faɗa min ita? Sahabbai sai suka fara tunanin wace itaciya ce. Abdullahi dan Umar ya ce ni na gane manzon Allah yana magana akan dabino ne, amma da yake babana bai yi magana ba, sai na Abubakar bai yi magana ba, shi sa ban yi magana ba. Dan haka da sahabbai suka ba manzon Allah gari, sai annabi yake cewa wannan itaciyar dabino ce. Ibn Hajar da ya tashi magana akan alaƙar dabino da mumini, sai da ya cire kamanceceniya tsakanin dabino da mumini, kamanceceniya guda 37. Duk wani halin ƙwarai da kika sani mumini yana da shi, to dabino yana da wannan ɗabi'ar. Duk wani abu da za a yaba a dabino, to akwai shi a jikin mumini. Shi yasa ake ba wa da mumini yaro dabino da farko ya ci, saboda wannan dabinon ya ratsa jikin shi, ya ratsa jininsa, ya ratsa namansa, don ya tashi da wayannan kyawawan ɗabi'u da manzon Allah ya kwatanta na mumini da dabino. Allah ya sa kun gane hikimar da yasa ake ba da dabino. Sannan bayan an ba wa yaro dabino, ana so a sa masa suna nagartacce, suna ingantacce, suna nagartacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Madina ya samu sahabbai da sunaye kala-kala. Wani a same sunan shi bakin ciki, wani sunan shi tashin hankali, wani ma sunan shi wuta, wani sunan shi bala'i. Annabi ya dinga caccanza musu sunaye, saboda suna yana da tasiri ma yaro. Ko a yanzu a ƙasar Hausa akwai sunayen da idan aka sa mutum za a ce tab, mai hali mai suna kaza ai halinta kaza ne, duk mai suna kaza halinta kaza ne. Misali mai suna kaza tana da bakin hali, mai suna kaza ba ta da sake fuska, mai suna kaza ta fiye hanci.
Irin yadda kika san wannan abin da yau da gobe zamantakewa ta nuna, to tun a dama haka ne. Suna yana da tasiri ƙwarai da gaske a rayuwar yaro. Don haka bayan an sa wa yaro suna nagartacce, ana so bayan mahaifuwarsa kuma ake nema masa tsari daga sheɗan. Shi zai sa ya zamanto mutumin ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Alhassan ibn Ali, jikokinsa ta ɓangaren Nana Fatima, ‘ya'yansa ta ɓangaren Ali bin Abi Talib, idan za su yi bacci, manzo Allah sai ya dafa kan Alhassan da Alhussein, sai musu addu'a, ya ce a'udhu kuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Manzo Allah zai musu wannan addu'ar. Aka ce manzo Allah, me yasa kake yi? Yace saboda babana Annabi Ibrahim yana wa babannaina Annabi Isma'il da Annabi Ishaq, idan za su yi bacci sai ya dafa kansu ya ce a'udhu kuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Allah sai ya tsare Annabi Ishaq, ya tsare Annabi Isma'il. Dan haka wannan addu'ar tana sa yaro ya zama nagartacce. Abu na gaba, malamai suka ce uwa a lokacin da take riƙe da yaro, akwai abubuwan da yaro yana ƙarami take faɗa. Idan tana faɗa, kada ta yi tsammanin wannan yaron yaro ƙarami ne, wannan abin yana da tasiri ma rayuwarsa. Yaro mai shekara 2, mai shekara 3, mai shekara 1 yana hannun uwa, abu kaɗan sai da ce shege, ɗan iska, kai banza, wawa, uwar bakinta babu sakata. Wannan yaron duk abin da ake faɗa ƙwaƙwalwarsa na recording, ƙwaƙwalwarsa na ji. Malamai masana sun tabbatar da yaro tun yana ciki yana jin magana, tun yana ciki yana kallon haske. Shi yasa yanzu idan aka samu mace mai cikin wata 9 a nan, akwai mace mai cikin wata 9 a nan? Zan yi wani experiment ne. Babu mai cikin wata 9? Babu? Duk nan ba mai cikin wata 9? Ni nuna muku mai cikin wata 9? Kaji wata wai eh. Idan aka samu mace mai cikin wata 9, ki samu toci da daddare ta shiga ɗaki mai duhu, a samu toci mai haske, a haska sitin cibiyarta. Ba idan yaro ya kai wata 4 yana motsi ba, kamar da hadisin Umar ya nuna mana ba, yana motsi ai. Ina adakum yajma'u khalqu fi batni ummi 40 yawman nutfa. Motsin da yaron yake wajen juyawa, idan ya ga haske a cikin duhu, motsin shi yana ƙaruwa. Idan kika zo inda akwai ƙara, motsin yaron yana ƙaruwa. Idan a yana ciki yana jin sound, idan yana ciki yana ganin light, to idan ya fita malamai suka ce ya ji ya gani shi yafi dacewa. Tun yana jariri akwai abubuwan da kike faɗa ƙwaƙwalwar yaron tana ƙoƙarin kamawa ne. Za ki ga wani yaro professor number 1 a ashar. Wadda take goyon sa da bala'iyar mai masifar zagi ce. Allah inda yake zama, Allah ya sa muna ganewa. Da maganar da zaki na yi a gaban yaro yana da tasiri wajen lalata masa tarbiyya. A yanzu malamai suka ce idan za mu yi tsalle a yanzu na daga cikin, ina an ce za mu tattauna kaɗan akan zamantakewar aure. A yanzu na daga cikin abin da yake gurɓata mana tarbiyya gaba da ƙawa. Waye uwarta baki tambaya ba, waye ma babanta baki san shi ba, ke kuma daga ina kika samu wannan? Yar makarantar mu ce, gidansu a ina? Gidansu yana can Shuwari 3. To sai ki tashi ke uwa, in ki ganta yau da yarki, gobe da yarki, sai ki ce ni kan ki gaya mamarki zan zo mu gaisa. Wallahi tallahi wajibi ne akan ki, ki je ki ga gidansu ya tarbiyyar gidansu take. Idan kika je kika ga mutanen ƙwarai ne kamar da gidanki yake, to sai ki gode wa Allah, yarki ta samu kawa. Ki karfafe ta akan wannan alakar. Idan kika je gidan kika ga ba irin tarbiyyar gidanki ba, an je gidan an kunna Nollywood, an je gidan an kunna Arewa 24, an je gidan an kunna waye Hausa 24, an je gidan an kunna menene. Kika ga abin da suke a gidan, kika ga yara ba su da tarbiyya. Yaro yana magana, uwarsa tana magana yana zaginta. Sosai fa. Ɗazu muka kes da wani yaro, mamar shi tana masa magana da tamar faɗa. Akwai zagi babba, ba zan iya faɗa ba. Yace abu ta kaza kazan ubanki, mamar sa ya gayawa. Yaron shekararsa 7. Da ta gaya min, na ce mata amma akwai wani abu da ya kamata in tambaye ki ke uwar ɗazu da safen nan. Ta ce malam wani tambaya za ka min? Na ce amma idan karki min ƙarya, tsakaninki da Allah karki min ƙarya. Kina zagin su?
Ta ce, "Eh malam, sun ɓata min rai ba." To ai malam, ka san rai ne ɓaci, rai ya ɓaci, shi yasa nake zagin su. Na to wannan yaron da ya ɗura miki irin wannan ashar ɗin, kina masa ne, shi yasa shi ma ya fara miki. Ta yi shiru, ta ce, "Malam, kuma haka ne fa." Da uwar da uban sun rasu, sun rabu, afwan, uwar da uban sun rabu. Idan uwar ta tashi zagin yaran, sai ta zagi ubansu. Kun gane sana? Sai ta zagi ubansu. Yaran a weekend suna zuwa wajen babansu. Idan su kuma suka je babansu, idan baban ya bata musu rai, za su zage shi, kuma sai ya zagi uwarsu. Sai yaran suka zama su a department na zagi department biyu suka yi. Kun gane karatun? Sun yi department ɗin zagi a hannun babansu, sun yi wani department ɗin zagi a hannun mamansu. Da haka idan kawai kowanne ya zo ma sun iya zagin uwar, ma sun iya zagin uban, ma sun iya. Dole sai kin iya ma bakinki wajen me zaki na faɗa a gaban yara. Abu na gaba shine tibin nan da ke da gaske. Idan kina so ki kalli wani ke wadda kin san sabon Allah ne. Abu na huɗu shine wayar hannu. Wannan waya da muke kallo a hannun yara. Yarki za ta zo da waya mace, ɗanki namiji zo da waya, baki tambaye shi, baki tambaye ta waye bata wayan nan ba. Ba ta sai da goro, ba ta sai da awara. A ina ta samu wayar 30,000? Wani saurayi na ne ya bani. Saurayin kanin babarta ne da zai ɗauki wayar 30,000 ya ba tana yar shekara 16. Ai ba ƙanin ki ba ne ai, ke uwar yake tambaya, saurayin kin nan ba ƙanina ba ne, mai da masa wayarsa. In zai bata wayar 30,000, yana so ya ɓata yarki tunani ne. Idan ke da kanki kika yarda cewa yarki ta yi girman da za ta riƙe waya, menene a cikin wayarta? Ki dinga duba pictures ɗinta, ki dinga duba videos ɗinta, me take downloading. Ki shiga browsers ɗinta, ki ga browsing history ɗinta, me take searching. Wallahi idan zan ba ku wasu labari, iyaye za ku zubar da hawaye. Wallahi akwai wayar da wani bawan Allah ya tsinta ya kawo min. Da ya kawo min, wucewa yake, ina zaune, sai ce, "Malam, kana zaune?" Nace masa eh. Sai to zan wuce, wannan wayar na tsince ta ne a bayan nan. Me wayar ta kira wanda ya zo, sai nace masa, to ni wannan wayar ban iya na buɗe kinta ba, gashi kuma ana kira, kuma ba zai yi a ɗauka ba sai an irin waya mai bottle irin wannan ne, ba Android ba, waya mai button saka. Sai ya ƙoƙari ya san yadda zai ya buɗe wayar. Da ya buɗe wayar, sai ya ce, yanzu bari mu nemi namban wani wanda za mu kira. Garin neman namba, shi wanda yake duba waya shi ma sai ya gulma. Da ya gulma, sai ya shiga videos ɗinta. Kin san Allah, videos ne sun fi 100 a ciki. Babu fim ɗin Hausa a ciki, babu nashid na yaran Larabci a ciki. Ba mun ce a kalli fim na Hausa fa, gwanda gwanda zaki ce akan abin da zan faɗa. Abin da yake ciki gaba ɗaya fina-finan batsa ne. Muna jira mu ga wa zai kira wayar, wallahi mace ce ta kira. Da ta zo karɓan wayar, tambayar da ta fara yi, ta ce, "Ina fatan dai ba ku buɗe ba ku mun bincike a wayan nan ba ko?" Na ce, me yake tsoro za a bincika a gani? Ta ce, a akwai secret ɗina da bana so a sani. Na ce, kaman su me? Na matsa, ta ce, kaman su BVN ɗina. Ki ji ba, ki ji riska. BVN ne, me za a yi da BVN ɗinta? Fina-finan batsa ne a ciki, na ce miki sun fi 100. Idan za ki ɗauki wayan ‘yarki, za ki ga abin da zai tayar miki hankali. Waya ta lalata wa yaran mu tunani. Idan mata suna maka tambaya akan abubuwan da suke a ɗaki daga su sai waya, zai sa ka kuka. Wallahi iyaye ya kamata ku dinga duba me ƴaƴanku suke da waya. Idan kar ki yaudari kanki, ki ce su yaran ki zamanto yara nagartattu. Baban shi musulmi ne, amma ya fi so ɗan shi ya ƙware a boko. Shi ɗan shi ya zama ya iya turanci fluently, ya ƙware a boko, sai ya kai shi makarantar boko zalla, private schools, amma babu Arabic, tsallan boko ne. Makarantar ta arna ce. Shi burinsa shine yaron sa iya turanci, addini ba matsalarsa ba ne. Sai ake wa yaran wani abu, sai a ce kowa ya rufe idonsa. Idan yara suka rufe ido, sai a ce kowa ya buɗe hannunsa, sai su buɗe. Sai a sa musu minti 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 a hannu. Idan aka sa musu minti, sai a ce, kun gani, eh, Jesus ne baku. Sai ce, yes, we love Jesus. Idan aka ce to ku rufe idon ku, rufe idon ku, kowa ya buɗe hannunsa da mintin, sai ya buɗe, sai a ɗauke, sai a ce Muhammadu ya ɗauke. Wallahi malama, Muhammadu ya ɗauke. Ranan Muhammadu take ban labari, tace ɗanta ya zo gida.
Sai ya ce mata, "Mama, I hate Muhammad." Ya ce, "Wani Muhammad ɗin?" Ta ce, ya ce mata, "Your prophet, I hate him." Ta ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Mama, ɓarawo." Ya ce mata, ta ce yarinyar ta ce, "Mama, ɓarawon minti ne." Me ya faru? A makaranta idan aka buɗe, aka ce mu buɗe hannu za a sa mana minti, Jesus zai ba mu minti, sai shi Muhammad ya zo ya ɗauke. Yanzu wannan yarinyar an sa mata ƙiyayyen waye a ranta? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Makaranta tana da tasiri wajen tarbiyya. A makaranta ba ilimi kaɗai ake koyar yara ba, ana koyar yara ilimi ne tare da tarbiyya. Yanzu yara da ke tafiya makaranta 7:30 ba za su taso ba sai ƙarfe 5, 5:30. Kaso 80 na tarbiyyar yaran ke na makaranta. Idan kin samu makarantar da za ta taimaka miki wajen cimma manufofinki, sai ki nasara a rayuwa. Idan kika yi failing tun a nan, to kin yi failing for whole your life. Har ƙarshe ba za ki iya gyarawa ba. Ki kula waye yake zuwa wajen yarki. Wani irin namiji ne yake zuwa wajen yarki? Mutumin kirki ne? Eh, mutumin kirki ne. Ba mutumin kirki ba ne, zai tafi baki da jangon. Wannan a taƙaice idan ana magana akan tarbiyya. In za mu magana akan tarbiyya, wallahi sai dai kuma awa 5. Mu zauna nan ku ta gyara zama ina bayani. A dunkule. Idan muka dawo magana akan aure. A babin zamantakewar aure akwai abubuwa da ake buƙata ga 'ya'ya mata su kiyaye. Abu na fari, wayannan amaren ku ji ni, da amare da wadda za su ma manta da sun yi amarci, gaba ɗaya zai taimake ku matuƙar kina da miji. Abu na ta tabbatar da abin da take yi na zaman nan ibada take yi. Babu wata mace da za ta yadda da zaman aure ibada ne kuma ta zubar da hawaye cewa da ta sani da bata yi aure ba, ba yi wannan matar a duniya ba. In dai kika tabbatar da aure ibada ne, duk wanda ya ce miki aure gidan aure wajen morewa ne, aure wajen jin daɗi ne, aure wajen shaƙatawa ne, ya yaudare ki. Idan ana shaƙatawa ta shekara ɗaya ce, wata ma shaƙatawa ta wata 2 ce, wata ma shaƙatawa ta wata 3 ce. A an gama ƙure shakatawar aure wallahi shekara ɗaya. Me yasa na faɗa haka? Duk lokacin da namiji ya auri mace, yana jin daɗin ganinta, yana jin daɗin abin nan kwalliyarta da kyanta da komai. Ki ba su lokaci ta fara amai. Daga an wayi gari ta fara amai, ta fara yawo, ba ta iya riƙewa, yana ciko mata baki, ta haɗiye ba za ta iya ba, ta zubar shine kwanciyar hankalinta, tofarwan ma har zai zo ya fi ƙarfinta, ta sa kalaba a bakinta, ta sa gawayi a bakinta, ta sa ƙasa a bakinta, ta sa gauta a bakinta, wajen sa ta sa ma kyankyaso a bakinta. Ƙarya nake yi? Akwai matar da tana da ciki a biyu, cikin fari, ta ce wa mijinta, ya kawo wannan, ta ce agwaliba, ta ce ba ta ci, awara, ta ce ba ta ci, kaza, ta ce ba ta ci. Ya ce wai me yake so ne? Kawai tana zaune ta ga kyankyaso ya zo ta, kun ga bayan shi kwai liki ai. Ta ce masa wannan. To ta ina zai nemo wannan dan Allah dan Annabi? Ta ina zai fara nemo wannan? Kawai bayan ne ba ta sha'awa. To daga wannan lokacin duk wani kyalkyali da namiji yake so ya gani yadda ya dace, wallahi ba zai gani ba. Zai ga iya abin da shine rabansa. Me yasa? Idan mace daga ta samu ciki ta kanta take yanzu ba ta kwalliyarka ba. Kun fahimce ni? Tana ta kanta ne yanzu. Ita yanzu ya za ta tukunna ma ta rayu take yi. Abin da yake damunta shi yake damunta, ba maganan kwalli da kai za ka gani ba. Kai kwalliyarka ba matsalar ka ba ne. Ita matsalar da shine wannan yawun, wannan tashin zuciyar, wannan aman, wannan jirin, wannan kazan, ɓacin rai, ta kalle ka, ta ji haushinka, ka sa ta a cikin damuwa. Akwai matan da za ta haihu, kafin yaron ya fita tsine mijin take yi. Allah ya tsine miji, ya cuce ni. Ta ce wa nasu, wallahi anti, daga nan wallahi gidanmu zan koma. Sai gashi da ta haifu ta manta. Sai bin Musayyib yake cewa ɗansa, yake cewa ya ce yarsa, ya ce ki auri mutum mai addini. Tace baba me yasa? Yace idan har ya so ki sai ya karrama ki, ba zai wulaƙanta ki ba saboda yana son ki. Idan kuma ya ji baya son ki saboda wani abu da Allah ya jarrabe ki da shi, to sai ya miki adalci wajen zama da ki.
Ba zai taɓa wulaƙanta ki ba, dan ya san Allah ya wulaƙanta, ya hana wulaƙanta mutum. Dan adam mutum ne mai daraja. Abu na farko, yara ku ji ni, wallahi ku ɗauki aure ibada. Duk sanda kike wa mijinki, idan kina tunanin wajen morewa ne da jin daɗi, to daga shekara ɗaya zaki ji auren ba za ki iya zama ba. Amma idan kika ɗauke shi yadda Allah ya ɗaura miki sallan asuba kike tashi ki yi, azara kike yi, la'asar, magariba, isha'i, ranki baya so, kina jin bacci, azumi zaki yi kwana 30 a wannan zafin, a wannan ranan, kika haƙura, to irin wannan kallon zaki nawa aure. Abu na biyu, ki zamanto mai biyayya ga mijinki. Biyayyan nan kullum ina faɗa mata, kar kina kallon namiji haka a matsayinsa na shi kike wa biyayya, dan ba za ki iya ba. Me yasa? Duk mutumin da aka ce yau wannan mijinki ne na aure, asiransa da kika sani babu wanda ya sani sai ke, ko masa bata sani ba. Kallon da mu mutanen waje za mu na masa ba irin kallon da ke matarsa kike masa ba ne. Amma idan kika kalle shi a matsayin Allah kike wa biyayya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa mace idza sallat khamsaha, idan mace ta yi sallolinta guda biyar, wa samar shaharaha, ta yi azuminta na Ramadan, wa ta'at zawjaha ko ba'alaha a wata riwaya, ta wa mijinta da'a, ta masa biyayya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dakalatil jannati min ayyati abwabil jannati sha'at. Annabi ta shiga aljanna ta kowace ƙofa aljanna ta ga dama. Biyayya ga miji biyayya ga Allah ne. Allah ne ya ce kimar biyayya. Da haka yanzu yi masa biyayya, ko da kina ganin bai kai kimar biyayya ba, to ki yi saboda yin biyayyar ki yi wa Allah biyayya ne. Allah ya sa kuna ganewa. Idan kika ɗauki wannan ba ki rigima da mijinki ba. Idan ya ce ki yi, kar kina ganin to na ma kwanta na fara bacci ya ce in tashi. Kar kina kallon sa shi, ki kalli abin a matsayin Ubangiji ne sa kimar biyayya, kuma kina neman lada ne a wajen Allah. Mun ji wannan? Abu na uku da zai taimaka mace a zaman aure shine ki fifita buƙatar mijinki akan buƙatar ki. Duk abin da kika san mijinki yana so ko ke ba kiya so, to ki abin da mijinki yake so, ki bar abin da kike so. Allah madaukin sarki sai sa shi kuma idan kika ɗauki wannan matakin zamantakewa ki na aure. Da haka biyayya ga miji shine mafi kololuwan abu a gidan aure. Fatan mu Allah madaukin sarki ya sa albarka a rayuwar wayannan yaran. Qur'ani da suka karanta, Ubangiji Allah ya sa ya zamanto wani mataki suka taka wanda zai zama musu tsari ne na rayuwa. Kada ilimin su, abin da suka karanta, ya sa ya zamanto musu masifa a gidansu ko a rayuwarsu. Allah madaukakin sarki albarkaci abin da suka yi na karatu, iyayensu da suka kula da karatunsu daga mahaifiyarsu zuwa mahaifinsu da ya rasu, Ubangiji Allah ya sa ladan abin da suke karanta Allah yana kaiwa mahaifinsu, Allah yana ba mahaifiyarsu. Ubangiji Allah ya saka musu mafificin alkhairi. Aure da za su yi, Allah madaukakin sarki ya ba su zaman lafiya da mazajensu, Allah ya ba su haƙurin zama da juna, Ubangiji Allah ya sa albarka a zaman nasu, Allah ya kawo musu wadata da rufin asiri, Ubangiji Allah ya kautar musu dukan wani hau da masifa. Fatan mu Allah madaukakin sarki yadda ya sa muka taro a nan, Ubangiji Allah ya tara mu a gidan aljanna haka. Sannan yadda muka taro a nan muka musu walimar aure, fatan mu Allah ya sa wataran kuma a ce mu zo kuma gashi gaba ɗaya sun haihu za mu yi walimar suna. Allah ya ba su yara nagari masu tarbiyya masu addini. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ta sharri.